Sallam wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, ya haɗa mu a wannan ɗaki nasa mai alfarma. Muna roƙon sai mana alfarma da karɓan ayyukanmu, ya mana gafaran zunubai. Bayan haka, a gurguje kanun labaran da huɗuba za ta tattauna shine zance akan alwala, wato wannan ibadar da muke kullum, musamman idan mun yi niyan zuwa yin sallah ko ta farilla ko ta nafila, ko kuma yin alwala ma haka nan mutum ya zauna a matsayinsa na musulmi mai tsarki. Duka yana daga cikin ƙa'ida na shari'a ya zama cewa koyaushe mutum musulmi ya zama yana cikin tsarki. Alwala abu ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske idan mutum ya dubi cewa hatta Alkur'ani mai girma shine ya magana a kanta, ya shar'anta ta a cikin Alkur'ani. Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana a kanta a hadisai masu yawa, wanda ya nuna farlancinta da muhimmancinta da kuma buƙatuwar koyaushe mutum musulmi ya zama mai tsarki ko kuma mai tsafta. A cikin Suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, zuwa ƙarshen wannan aya. A wannan aya ta Ma'ida, Allah maɗaukin sarki ya kira waɗanda suka yi imani, sa'an nan ya ce idza qumtum ila sala, a lokacin da kuka yi niyyar yin sallah, lokacin da za ku yi sallah, to kafin ku yi sallah ɗin nan faksilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku da hannuwanku zuwa abin nan, zuwa marafiq, zuwa gaban idan kafa, gaban hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sa'an nan ku shafi kawunanku, wa arjulakum, sa'an nan ku wanke abin nan kafafunku, ilal ka'bayn, zuwa abin nan, zuwa idan sawu. Wannan aya ita ta zo da wajabcin alwala a cikin Alqur'ani mai girma. Saboda haka ya zama cewa tilas a duk lokacin da musulmi zai yi sallah, haramun ne a gare shi ya tashi ya sallah ɗin nan ba tare da ya yi alwala ba. Amma a yanayin da aka samu matsala ko na rashin ruwa, ko kuma hukuncin da ka iya tsayawa a matsayin hukuncin rashin ruwa, kamar misalin rashin lafiya da sauransu, kamar yadda yake a littafai na fikihu, Allah maɗaukin sarki kuma sai ya kawo abin nan, abin da za a iya yi saɓanin alwala ɗin idan ga wanda yake baya iya yin alwala, shine taimama. Shi kuma sai mutum ya taimama ya yi sallah domin samun halascin da kasancewa ya yi sallah. To daga wannan ya nuna cewa alwala aiki ne na farali ga kowane mutum musulmi wanda ke son ya yi ibada. Kuma ba za ka iya yin ibada ba sai ka samu ruwa. Ruwan ma aka ba da sifofinsa, ga sifan shi, ga sifan shi. Alwallan kuma aka ambaci ga yadda ake yin ta. A cikin wannan ayan an ambaci abubuwa waɗanda yake manya-manya, za ka ce ƙila farillan alwala. Sa'an nan idan aka duba hadisai sai ka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta tun daga farkonta har ƙarshenta, wanda yake yayi a gaban sahabbai, sahabbai sun yi a gaban na bayan su, haka dai har ya zama cewa ya kawo a gare mu yau muna yin alwala. Duk lokacin da mutum zai yi sallah dole ne har sai ya yi alwala. Idan akwai dalilin da ba zai yi alwala ba, to sai ya abin nan ya yi taimama domin samun halarcin yin sallah, wacce yake ibada ce da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma al'ummar musulmi ga baki ɗaya mu. To ita alwala tana da muhimmancin gaske tun daga a addinance ta hanyar samun lada da ɗaukaka daraja da abin nan tsafta da sauransu, hatta a tsari ƙa'ida na ilimi na lafiya da likitanci, alwala tana da muhimmanci na musamman.
Wanda yake da in ka bincika za ka ga irin muhimmancin da take da ita na kasancewa koyaushe a matsayinka na musulmi kana cikin tsafta. Za ka yi alwala aƙalla sau biyar a rana. Ko da ma alwalanka ba ta kare ba, kana da buƙatan ka yi tajdid, ma'ana ka sabunta domin ya zama cewa kana cikin tabbacin samun tsarki. Kaga wannan wani amfani ne wanda yake nuna wato kariyan jikinka da lafiyar jikinka, ƙofofin da gashi yake fito maka a jikinka, duka waɗannan ƙofofi ba ka barin su da datti. Hancinka, waɗannan abubuwan da za su iya zuwa su zauna kamar su bacteria wanda za su iya haddasa maka fitintinu, sai ka shaƙa ruwa ka face, ka sake shaƙa ruwa ka face, kamar yadda ya tabbata a sifa alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuskure baki, ka wanke, ka da sauransu. Waɗannan kunnanka wanda yake galibi ko da wanka ka zo ba ma mutum ba zai kula ba kila ya yadda ake yi alwala, ka sa yatsanka ka gurza ka koma baya gaba da baya. Duk wannan mai ke nuna maka? Addinin Musulunci addini ne na tsafta, addini ne na kiwon lafiya. Ta hanyar alwala ɗin nan kana samun tsaro na lafiyar jikinka, sa'an nan kuma kana samun wato ƙarin abin nan, ƙarin kuzari, saboda duk lokacin da ka yi amfani da ruwa sai ga cewa kuzarinka ya ƙaru, saboda jikinka ya ɗan sanyaya. Idan lokacin zafi ne, jikinka ya abin nan ya yi sanyi, ma'ana temperature ɗinka ta yi sama, za ta yi cooling. Saboda haka muhimmanci da kuma fa'idodin da take da shi a likitance ma kawai ya isa ya zama cewa mutum ko da ba musulmi ba ne ba, ya zama cewa aƙalla lokaci-lokaci yana wanwanke gabansa, domin sai mu ce wanwankewa, saboda shi bai da wannan tsarin a abin nan a ka'idansa. Kuma sai ka ga cewa misali lokacin da Ebola ta ɓarke, za ka ga abin da duk likitoci ke ta cewa menene? Wanke hannu, wanke hannu. Aka zo aka mammakala yan abubuwa wanda yake ka tarba, ka wanke hannu, ka yi wane ne wane, duka menene, duk alwala tana maganin waɗannan abubuwa. Har likitoci suna yi ma mutane demonstration yadda ake yi a bubbuɗa yatsu a yi wane ne. To kaga wannan duk shirme ne. Tun yaushe? Tun kana ɗan shekara nawa? Tun kana ɗan shekara 4 abin nan a islamiyan ku aka koya ma qawaidi, aka koya ma takhlilul asabi. In ka zo wajen alwala ka buɗe yatsun ka me ka tsatsefe su. Duka waɗannan abubuwan me suke nuna ma? Tsafta suke nuna ma da kariya daga ƙwayoyin cuta waɗanda yake za su iya haddasa maka rashin lafiya, za su iya cutar da fatanka, za su iya shiga jikinka da sauransu. Kaga wannan kawai ya isa ya zama cewa mutum musulmi ya riƙe wannan ibada, ko da ba sallah zai yi ba, ya zama cewa koyaushe yana cikin alwala. Balle kuma ana so ya zama cewa duk lokacin da ya zama kayi alwala, kai sallah akalla raka'a biyu, kamar yadda ya tabbata a hadisin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye Bilal, Allah madaukin sarki ya da shi, ya ce ka bani labarin mafi ƙaunar aikin da kai a musulunci wanda har ya gadar maka na ji sawun tafiyanka a gaba gare ni a cikin aljanna. Sayyidina Bilal ya ce shi kama yana ganin ba abin da ya yi wanda zai gadar masa da wannan face cewa duk lokacin da ya yi alwala, sawa'un dare ne ko rana, har sai ya yi sallah raka'a biyu da wannan alwalan kafin alwalan ta zama ta shiga wani hali. To haka ake son mutum musulmi ya kasance. Koyaushe za ka ga cewa kana haske, koyaushe fuskanka tana sheƙi, baka da buƙatan cewa abin nan wannan ka ta wani wanke-wanke. Idan mace musulma ce tana da wannan alwalan, ta yi alwala, ta sake yin alwala, ta sake wani alwala, wannan ma ya ishe ta ya zama cewa koyaushe tana cikin tsafta, tana cikin sheƙi, tana abin nan, mijin tana sha'awanta, 'ya'yanta na mata murnan cewa ba makin kyau da sauran irin waɗannan abubuwa. Kaga musulunci wato tsarin sa idan ka dube shi ba ma ta ɓangaren addinin ba tukuna, ta ɓangare na zamantakewa, ta ɓangare na lafiya, ta ɓangare na wane ne, za ka ga cewa kai, addinin musulunci ya yi, addinin musulunci ya dace da rayuwar ɗan adam. To wannan kenan kaɗan kawai daga maganan alwala, ba a taɓo maganan irin fa'idan da kake samun ba, na samun kankarewar zunubi, na samun daman kai sallah, na samun Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka darajanka, na samun Allah maɗaukin sarki ya sanya a ranar alƙiyama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'umma za su gangaro wajen shan wannan tafki nasa, ruwan abin nan Kautsar ɗin nan, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya sha shi ba zai ji kishi ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'ummansa za su zo ghurral muhajjalin min athar alwudu, za su zo abin da masu fiqh suke cewa danda fari biyar, zaka ga doki Za ka ga wasu dawakai wanda yake kafafuwansu daidai can ƙasa, kowace kafan da fari, daidai goshinsu da fari. Shine waɗannan kafafuwa guda huɗu kowane da fari, sa'an nan ga goshi da fari. Haka al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su bayyana a ranar tashin alkiyama. Yadda ka san wutar lantarki, haka za mu rinka abin nan haske da walƙiya. Muna zuwa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma mu, al'umma, al'umma sa, al'umma sa, a ba su, sai mu je mu sha ruwa, shikenan mun daina jin kishi har duniya, har abada. Kaga wannan ghurral muhajjalin min athar alwudu, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wasu kuma za su zo sai kaga hasken babu shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta, al'umma ta, mala'iku su ce a bayan tafiyanka sun canza, sun musanya, sun baddala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fasuka, nesa nesa nesa, ai can, ai can. Allah madaukin sarki ya kare mu. To wannan ghurral muhajjalin nan kawai ya isa ya zama cewa abu ne mai muhimmanci wanda yake ya kamata koyaushe mutum musulmi ya zama alwalan ka na karewa ka jaddada, alwalan ka na karewa ka jaddada, balle kuma in zaka shiga sallah wanda yake dama tilas ne, ba a yin sallah sai da alwala. Allah madaukin sarki ya taimake mu, Allah ya kara mana imani da riƙe dokokin da Allah ya shata mana, sawa'un mun san hikiman su ko kuma mun san hikiman su ba. Allah madaukin sarki kuma ya datar da mu, ya mana gafarar kurakurai, ya mana maganin dukkan abin da ke damun mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.